Gulbi da mamaya ma asinar su ma ne yake rufewa. Na ji kan idanu, asinar su ne masu ke gamewa. A tsaunukan tunani, asinar su ne masu ke ajiyewa. A'a, masu so da ƙauna, asinarsa suke yin iyo da gawa. Asinar so na gane wane ne ne. Asinar so an kashe na ne ne ne. Nema nake da sauri, ciki an ce yana da ƙwari. Abu sannu kar a da tauri. Asinar so sai a ta da ƙwauri. Ai ta nema har a da gwari. Karkuce a maso ba zai kure ba. Asinar so na gane wane ne ne.
Su ta ko'ina ya zama majiki.
Assalamu alaikum.
Wani sa'in ka shige halin da ba kai zato ba. Wataran a dara, wataran a koka. Haka
Hello Ismail.
Yawwa, ya aiki?
Lafiya. Na daɗe ina jiran ka, amma sai yanzu ka zo. Ko da yake ba komai. Abin da aka saba yi ne nake so a yi. Akwai wani waƙa na wani kamfani da za a yi, to zan yi waƙa next week.
Waƙa bai
Gaskiya ni yanzu bana wannan layin.
Kai kana a gefe, wasu na a can suna yi ma biki.
Hajiya Zinatu,
Masoya ganin
kin manta lokacin da buƙata ta taso? Kina Dubai, na yi ta kiran ki kika ki ɗagawa?
Kai haƙuri. Wani jama'a ya kira ni. Ina wani uzuri ne mai ƙarfi. Shi yasa ban ɗauki
To ai idan maye ya ci ya manta, uwar ya ba za ta taɓa mantawa ba.
Asinar so na gane wane ne ne.
To ai idan maye ya ci ya manta, uwar ya ba za ta taɓa mantawa ba.
To kai haƙuri. Idan dai kuɗin da nake baka ne yayi kaɗan, zan ƙara maka.
Wataran a koka.
Ba kowane buƙata ba ne kuɗi yake iya biya wa mutum. Saboda haka, ki haƙuri, ba zan iya ba.
Ismail!
Gulbi da mamaya ma asinar su ma ne yake rufewa. Na ji kan idanu, asinar su ne masu ke a tsaunukan tunani, asinar su ne masu ke ajiyewa. A'a, masu so da ƙauna, asinarsa suke yin iyo da gawa. Asinar so na gane wane ne ne.
Aiza, kai shiga daga ciki. Za mu yi magana. Haba, haba Ismail. Ko mata ka ce.
Hajiya Zinatu.
Ban san haka.
To in ban da abinki, ai duk ɗaya ne.
Ƙanwata ba ce a ce. Mutumina, abin nan fa yana.
Kai haba.
Wallahi. Ka ga yadda ake ihu a wajen nan kuwa?
Dan Allah dai.
Ka ga yadda suke ihu, abin nan yayi.
Allah.
Na rantsewa da Allah. Ka san ina tsoron ka, mutumina.
Wallahi abun nan yayi. Ai na ji daɗi gaskiya. Na ji daɗi sosai.
Ai ki kwantar da hankalinki. In dai muna tare, to insha Allah sai kin doke duk wani mawaƙin da yake tunƙaho da wai shi shine.
Ai na yarda da kai. Faiza.
Ai ba su maka komai ba.
An da kuma jaka.
Na ji kan idanu, asirar so ne masu ke gamewa.
Ko mata ka ce.
A tsaunukan tunani, asirar so ne masu
Sai al'amura suna tafiya yadda ya kamata.
Ɗan je gida.
Masu so da ƙauna, asinarsa suke yin iyo da gawa. Asinar so na ganewa.
Haba.
Ai Hajiya Zinatu, ki kwantar da hankalinki. Ke ina mai tabbatar miki nan gaba rubutun da zan miki na wannan sabon gwamnan da zai fito, to ina mai tabbatar miki abin da ya fi mota masu ya baki.
Ai ku zan baka so.
Allah.
Na maka alƙawari, ai ka san ban da haka. Ka san in dai na samu zan tuna da kai, ba zan manta ba. Ga wannan.
Hajiya Zinatu. Dollars?
Kar ka damu. Ai ka san ban da haka. Ina tare. Kai mutumina ne ai.
Shi yasa nake yin ki. Gaskiya na ji daɗi sosai. Allah ya bar zumunci. Kuma kin san me? Ba za su taɓa gane cewa ba aidiyan ki ba ne wannan rubutu.
Na sani. Kar ka damu.
Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah ba za su taɓa ganewa ba. Gaskiya mun
Waƙa baiwar Rabbi ce, babbar arziki. Kai kana a gefe, wasu na a can suna yi ma biki. Masoya ganin su ta ko'ina ya zama majiki. Wani sa'ilin ka shige hannun da ba kai zato ba. Wataran a dara, wataran a koka.
Ni ba ɗan wani bane, hakika ka iya ma bani taimako. Sannan ba cin abin da ke hannuna na zama mamako.
Ko ba komai, yau dai na yi babban bako. Yana ka sa sai ka ce wani bako. Dan Allah mun je. An yi abin farin ciki ne saboda babban mutum kamar ka ya zo guna. Ai dole in yi farin ciki.
Haka ne, aike ma babban bako ce. Tun daga babban bako ya zo inda kike, ai kin zama babban bako ko?
Haka dai ka ce.
Haka ma ne.
Anya. To ya kake, ya jama'a?
Alhamdulillah.
Tsabakin farin ciki ya hana ni in zo ɗauko maka abin zama. Bari in shiga in ɗauko maka abin zama.
Ba sai kin ɗauko ba. Hanya nike dama zan wuce.
Ka wuce ina? Ai wannan dama zan yi amfani da ita mu je ka gaisa da mama na, kullum sai na ba ta labarin.
Kuma dai?
Allah gafarta boka.
Wai barka da sauka, barka tattaki. Yin yawwa, in barka da ka zo lahiya, yin gajiya.
Na ba ga mun dawo.
Na san wannan. Bace ba duke-duke ba. Ihu da muka ce ki riƙa rajuma kin bai. Ko mun ga mace umarni muke bada. Ba a mana garrama ba cikin aikinmu.
To shi kenan, ni dai yanzu kawai so nake a kashe shi.
Za ki samu mana farar balbela guda 41. Za ki samu barbela baka mai keken zakara guda 11. Wani mai kakahoi ita ma za ki samu 41.
Gaskiya boka, ban san inda zan samu ba, amma dai zan bada kuɗin sai a samu.
Ba ma an san wuri. Sai dai hanyar da za ku fita. Ku fita baya baya baya, in ku fita baya baya akwai ta kuka na nan. Ku ba aljini karɓau. Shi kuma aljini karɓau ku ce na ce ya ba sayo. Zai ba sayo ya so ya kawo mu.
To shi kenan.
Kina zuwa wajen kuka ki kwartsa ihu guda 11. Kana ki zai hito sai ki bashi. Kar ka tsaya ba ce ka je.
Gani ina da lafiya, waɗansu suna cewa sannu da uwa.
Ina ta fara'a. Sannu. Ka zauna, a'a, zauna a nan. A'a, zauna dai.
Ka zauna. Umma, ga Abdul din na.
Gaskiya ne, ai tunda na ga kina fara'a na san to Abdul ne.
Na wuni.
To ya gida, ya su mama?
Gida lafiya kalau.
To madalla.
Ina zuwa ina ce bari dai in sanya shi ya zo ya gaisa gaisa da Umma, kullum ina ba shi labari.
Ai kuwa kullum tana ban labarin ka. To yau dai gashi ya zo.
Gode.
To madalla. To madalla, ka gaida gida. A gaishe da su mamai.
Asilar so an kashe ne.
Silar so ashe wani bankaɗar sirrika yake, sanadin mutum waye san shi ba rabbi ba.
Sannu da zuwa, Alhaji.
Yawwa. Yawwa.
Ya ayyuka?
To alhamdulillah.
Madalla.
Kamar dai da muka alƙawari da Alhaji cewa ko yana gida ko bai gida za mu dinga zagaye ku dan ganin halal ku ciki.
Gaskiya ne wannan, Alhaji.
Daga an kwana biyu gashi baya gari, ni kuma ban zagayo ba, na ce kai, tsaya dai in zagayo gidan bawan Allah nan in ga halin da ake ciki.
Gaskiya ne Alhaji, lafiya kalau. Bari a kira Aisha ku gaisa. Aisha! Aisha!
Tana gidan?
Tana ciki na san.
Ba a je makaranta ba?
Tafo da ruwa, ga abban kinan ya zo. Ku gaisa.
Ai ni na ɗauka ma ana makaranta.
A'a. Ta dawo daga makaranta. An taso ai.
Karatun ya fi komai.
Sosai ma.
Ya kamata yarinyar nan a matsa mata ta jajirce. Wa alaikum salam.
Aisha. Ya za ki taho da ruwa kuma baki sa saman plate ba? Ba kofi ba komai.
A'a. Yau mene ne? Yau sai ka ce wani bako hajiya? Ba komi. Kawo da Aisha, kawo da Haji. An gode, kin ji ko? Allah ya baki albarka.
Ina wuni?
Lafiya lau. To ya makarantar? In jin dai ana mai da hankali.
Insha Allah.
Aisha, kada ki biye ma yaran banza. Kin san mahaifinki yana son ki karatu. Babu gatan da ya wuce wanda kike ciki yanzu illa ki mai da hankali ki karatu. Kin ji ko? Allah shi taimaka. Allah ya ba da sa'a. Allah miki albarka.
Amin, amin.
Hajiya ki sai an kula. Kin san yaran zamani.
Sosai. Eh.
Ba a sa ido haka da
Ina, ina. Ai ba a sa ido a ƙyale sai da abin nan.
Gaskiya ne.
Na ce Alhaji, dama ina son in maka magana cewa Aisha akwai wani nanan mai zuwa gurinta. Kuma na ga sun shaƙu da juna. Shi ya sanya na ce idan ka zo zan maka magana, kai wa abban nata magana.
To, Hajiya, wannan ai ba wata damuwa bace.
Gaskiya ne.
Wannan ba wata matsala bace ba.
Haka ne.
Zan mashi magana, sai dai bakin san mahaifin nata. Shi mijin naki yana da sha'awar ya ga ta yi karatu.
Gaskiya ne.
To amma wannan kuma ba zai hana mu ta samu miji a aure da ita ba. Dan shi ne kwanciyar hankalin ku, kwanciyar hankalin ku.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, Alhaji.
Ba komai. Insha Allah zan kira shi, zan kuma sanar da shi.
To shi kenan.
Eh, zan kira shi sanar da shi.
To shi kenan.
Amma dai ina fatan ita sun dan
Eh, sun fahimci juna sosai ma. A sha ruwa. Abin yaro wai sai ya riko ga hannu ne kun ya sanya plate.
Shi ka ce da wani bako? Ba komai.
Manazarta ba sa ƙure iyaka ba. Asilar so, asilar so, asilar so, kakan sani kai wane ne.
To Umma, ai barcin da yake bana da shi ya sanya.
Me ke faruwa?
Umma, daman magana Abdul ne, ina so ki ma Abba magana. Kin san halin Abba ne ana.
Yanzu dandan wannan ne ba ki bari sai da safe? Kin dai san yadda abban nan nake yake zafi gare shi. Yanzu ba matsala, idan na yi waya da shi ko mu kenan da safe sai mu yi magana. Ki je ki kwanta. Shi kenan?
Gulbi da mamaye amma asinar su ma ne yake rufewa.
Hello Alhaji. A lafiya lau, alhamdulillah. To ya ƙasan wajen? A Aisha lafiya lau, alhamdulillah. Eh, a yana zuwa wallahi, ya zo ma jiya. Eh. Okay. Yawwa Alhaji, akwai wani yaro na nan yana zuwa gurin Aisha. Kuma sun fahimci juna. To abin da ya sanya ban maka magana ba, na fi so sai ka dawo saboda magana waya ba ta yi. To Allah ya kawo ka lafiya.
Mata ku zo mu ɗaura tamba, me ta ku duk wadda ba ta ɗaura zani ba ta ci baya.
Al-Isan Store, katafaren shagon da babu kamarsa wurin siye da siyarwa na zamani. Malam, malama, alhaji ko hajiya, maza ku garzaya kada a baku labari. Al-Isan Store sun tanadar maku kayan sawa gani da faɗa a kece raini. Bangaren kayan sawa na ƙawa, kama daga leshi, atamfa, material, shadda gizna, yadiddika manya da ƙanana. Sun kawo maku cikin sauƙi da rangwame da rahusa. Akwai su manya da ƙanana da ɓangaren takalma, jikuna, sarƙoƙi, 'yan kunnaye na zamani. Shop number G1A1 143 Katsina Central Market, phone number 080 6288 5367 ko kuma 080 36 56 79 21. Maza ku garzaya kada a baku labari, sai kun zo.
Idris! Wai ina ya shiga? Wai ina ya shige
Allah taimake ki. Allah taimake ki, masu gida, masu gida.
Ina ka shige haka wai? Ina ta kiranka.
Wuri ina ɗakin mai gadi ya ɗan mara yi ba na shi. Mun sa mai gadin ma AC cikin ɗaki.
Baka gajiya wallahi. Yanzu ba wannan ba, gobe in Allah ya kai mu, Alhaji zai dawo. Ka je gidan Hajiya Amina, ka karɓo min kulolin nan. Daga can ka wuce kasuwa ka yo min cefane.
Ce wannan yanda ake so za a so ko a ƙaro saboda mai
Eh, a ƙaro. Kar ka je ka tsaya shirman nan naka.
Kihi ko kaza?
A'a, nama ne. Kar ka faso mai irin na kwanaki ɗin nan. Mai kyau za ka sau ma. Ka yi sauri.
To.
Eh.
To Allah taimake ki.
Ka gaishe man da ita.
Asinar so na gane wane ne